Aminu Zaria, ashe shine yake a ɓoye yake wannan aiki alkhairi. Ba abin da za mu ce maka sai dai mu ce Allah ya saka maka alkhairi.
Eh, amma muna fatan Allah ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa, kuma abin da yake nema nan gaba Allah ya tabbatar mishi da alkhairi akai.
Muna nan muna mai addu'a da fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara girma, Allah ya saka da alkhairi.
Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya tallafi rayuwar shi, Allah ya bashi abin da yake nema na alkhairi.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke shiga lungu da sako domin kawo muku yadda abubuwan san barka ke wakana a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Sunana Aliyu Saini Badiko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. A wannan makon mun ci gaba da bibiyan ayyukan taimakon al'umma da Dr. Abdulmumini Aminu Zaria. Da Abdulmumini Aminu Zaria, daktan aji, sadauki da jajirtacce wanda har kullum talaka ne ke gabansa. A wannan makon jirgin fitan al'umman ya sauka ne a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, a kuma gundumar Tudun Wada, inda ya ɗauki nauyin ɗaliban da ke karantar aikin kiwon lafiya a makarantar ta Hisham School of Health Science and Technology da ke Tudun Wada a garin Kaduna. Kazalika al'umma da dama ne suka yaba da irin wannan namijin ƙoƙari da Dr. Abdulmumin Aminu Zaria ya yi na yadda yake tallafawa al'umma. A makarantar da an fara ne da karatun Alkur'ani mai tsarki.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Bayan kammala wannan karatu da ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta ta yi, mataimakin shugaban wannan makaranta ya yaba da irin namijin ƙoƙarin da Dr. Abdulmumini Aminu Zaria, aminin gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani, yake yi na ganin cewa shine ya ɗauki nauyin ɗaliban nan gabaki ɗaya, da wanda suka kammala da ma waɗanda za su shiga.
Duk ci gaban wannan makaranta ne saboda manyan baƙi da shugabanni da suke taimakawa a game da ci gaban wannan makarantar. A kada manta, Dr. Abdulmumin Aminu Zaria ya ɗauki babban ɓangare a wannan makaranta.
Wasu daga cikin manyan baƙi da suka halatta wannan guri sun tofa albarkacin bakinsu ne dangane da ayyuka na taɓa zukatan al'umma wanda Dr. Abdulmumini Aminu Zaria yake yi a kodayaushe, inda suka bayyana cewa babu abin da za su ce sai dai Allah Maɗaukakin Sarki ya cika masa burinsa na zama sanatan Kaduna ta Tsakiya.
Nauyin ɗalibai a wancan shekara, haka wannan shekara ma ya ɗauki nauyin wasu ɗalibai.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka kammala wannan karatu na koyan aikin unguwar zoma da ya shafi kiwon lafiya ta fuskoki daban-daban, su ma sun gabatar da wasu bayanai ne dangane da abin da ya shafi cututtuka daban-daban da kuma hanyoyin da za a bi domin magancewa.
We there is Safiya Musa, the honorary guest and I carefully, the audience, brothers and sisters, peace be upon all. I'm Mariam Abdullahi, student of Hisham School of Health Science, Kaduna State.
Za mu yi magana ne akan abin da ya shafi juna biyu, wato ciki. Menene ciki? Ciki yana farawa ne daga cikin mahaifiya uwa, kuma ciki wani abu ne wanda iyaye mata ke rainon yaransu.
My name is Sadiya Ali, student of Hisham School of Health Science and Technology. I stand before you to present my paper titled Breastfeeding.
A lokacin da yake gabatar da jawabi, Alhaji Abdullahi Mai Dankalin Turawa, wanda yake babban bako a gurin wannan taro, da kuma Alhaji Ɗanliti Gosiya, wanda suka kasance wakilan Dr. Abdulmuminu Aminu Zaria, sun yi ƙarin haske dangane da irin hoɓɓasa da Dr. Aminu Zaria yake yi a kodayaushe, inda suka bayyana cewa akwai buƙatan al'umma su taimaka masa da addu'a.
Ganin cewa ya cika burinsa. Kuma ya kaddamar da bada tallafin naira 300,000 da aka baiwa wannan makaranta domin a ci gaba da gudanar da harkokinta cikin kwanciyar hankali da tsanaki.
Shi sa Honorable Abdulmumin Aminu Zaria yake ƙoƙarin ya zai yi inganta rayuwar musamman 'ya'ya mata akan wannan harkar ilimi na koyar da su yadda za su kula da mata masu haihuwa a irin wannan lokacin da ake da buƙatar ire-ire. Yanzu ku nake jan wa kunne domin ku mai da hankali ku nutsu. Wannan sako ne daga Dr. Abdulmumin Aminu Zaria. Sa'annan da Allah ina son ku tafa wa Abdulmumin Aminu Zaria. Ɓangaren mata, iyaye ku tafa wa da Allah, ku tafa wa Abdulmumin Aminu Zaria. Su shi ya ɗauki nauyin 'ya'yan ku ba su kai wannan karatun. Da Allah ku tafa mishi. To alhamdulillah, masha Allah. A bugu da ƙari, bayan ya yi wannan, ya kuma ƙara ba da gudunmuwar shi na su kansu ɗaliban da aka ɗauka. Da Allah idan na faɗi wannan, ina son da Allah haɗa haɗa kabbara domin ya musu tafi. A su kansu sababbin da aka ɗauka, na farko zai ci gaba da kula da su. Na biyu, a yanzu haka ya ba mu wannan makaranta naira na gugan naira 300,000. Wallahi ban ji ba. To alhamdulillah, iyaye ba kamar abin bai burge ku ba iyaye.
Shi ma a nashi ɓangaren, Alhaji Ɗanliti Gosiya ga abin da yake cewa dangane da manufofin Dr. Aminu Zaria na takarar kujerar sanata a yankin Kaduna ta Tsakiya.
Iyayen yara, manyan baki da manyan 'yan siyasa, ina muku fatan alkhairi. Student, Allah ya muku albarka. Iyayen yara, Allah ya muku albarka. Dama haka ake so a jajirce wajen ba 'ya'yanku ilimi. Kar ku tashi ku runguma hannu ku rinka tunanin sai dai in al'amari ya tashi ku ɗauki 'ya'yanku ko ƙannenku ko matanku ku kai asibiti, kun kasa ilmantar da 'ya'yanku. Yanzu ko a cikin 'ya'yanku za ku iya kiran ɗaya daga ciki su ba ku duk gudunmawar da kuke buƙata ta harkar lafiya. To alhamdulillah, alhamdulillah. Don Allah iyaye yara, ku ƙara jajircewa domin ganin cewa yaranku sun ci gaba da ba kansu gudunmawa a tsakaninsu, especially a harkar lafiya. Irin su Honorable Dr. Abdulmumin Aminu Zaria, Allah ya saka maka da alkhairi. Jama'a, ya kamata ku tafa ma Dr. Abdulmumin Aminu Zaria. Yana son yayanku.
Shin kowane fatan alkhairi iyayen waɗannan ɗalibai da suka samu tallafin Dr. Abdulmumin Aminu Zaria za su ce dangane da wannan tallafi da 'ya'yansu suka samu? Sai suka kaɗa baki suka ce.
Assalamu alaikum, sunana ya Ushehu. Ina ɗaya daga cikin iyayen wannan 'yan student, 'yan makaranta wanda za su shiga yanzu, mai suna Hindatu Ya'u. A gaskiya ina mai matuƙan farin ciki da fatan alkhairi, musamman waɗannan da aka yaye da kuma 'ya'yanmu da za su shiga yanzu. Ina masu fatan alkhairi. Waɗanda aka yaye, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa su yi amfani da abin da aka koya masu. Su kuma wanda za su shiga, su kuma Allah ya nuna mana yadda muka gana waɗannan, su ma Allah sa mu gana su. A ƙashin gaskiya na yi mamaki, ashe akwai wani backbone wanda ake kira ƙashin baya wanda yake ɗaukar nauyin yaranmu. A matsayina na talaka, tsakani ga Allah ban da ƙarfin da zan iya sa yarinya ta a wannan makaranta, amma a dalilin wannan bawan Allah, ashe ni ba sani ba sai yanzu da na zo, ashe akwai wani backbone da ya ɗauki nauyin wannan abun. A gaskiya tsakani ga Allah ba abin da za mu ce mai sai dai mu ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Wallahi ina mai jinjina mashi ƙwarai matuƙa, da fatan kada Allah ya gajiya mana da shi, kuma Allah ya ƙara yawaita mana irinsu da su ci gaba da ɗaukar nauyin 'ya'yanmu Da muna ganin cewa sai 'ya'yan masu kuɗi suke wannan abun, sai ga 'ya'yanmu talakawa yanzu an yaye su, ga namu ma. Tsakani ga Allah, more especially a kaina, zan iya cewa ban da ƙarfin da zan iya sa wannan yaran. Ni ne mamaki irin kuɗin da ake ɗan karɓa ɗan ƙalilan, ashe akwai backbone, Dr. Honorable Abdulmumin Aminu Zaria, ashe shine yake a ɓoye yake wannan aiki alkhairi. Ba abin da za mu ce maka sai dai mu ce Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya, an rabu da su kuma wanda suka rage, Allah ya sa a gama dun lafiya. Abin da kake buƙata daga kai, Allah ya sa ka samu kuma ka wuce haka.
Sunana Ahmad Lawal, kuma zan ce ina ɗaya daga cikin iyaye, zan ce duk da ke ba 'ya'yata ba ce, 'yar makwabci na ce aka gayyace ni, na zo na shaida wannan abin alkhairi. Wato babu abin da za mu ce musamman ga shi Dr. Aminu Zaria da ya wuce mu mishi addu'an alkhairi, duk da yake mu a wurinmu ba sabon abu ba ne, ya daɗe yana yi kuma mun san yana yi din. So in ko ka tabbatar mutum yana maka abin alkhairi, babu abin da ake buƙata wurin ka face ka mishi addu'an alkhairi kuma ka yaba mishi, duk da ke shi mun san baya yi dan a yabe shi din. Amma muna fatan Allah ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa, kuma abin da yake nema nan gaba Allah ya tabbatar mishi da alkhairi akai. Wannan shine addu'an da muke mishi, Allah ya sanya alkhairi.
Sunana Nafisa. Eh to, kanwata ce a nan gurin, muka zo taya su murna. Muna musu farin ciki sosai da Allah ya kawo mu muka zo muka taya su murna. Allah kuma ya taimaki 'yan baya. Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya tallafi rayuwar shi. Allah ya bashi abin da yake nema na alkhairi. Allah ya sa ya zama izina ga 'yan baya, su ma ya zame musu alkhairi abin da yake yi, su ma su koyi da shi, alfarma Annabi da Alkur'ani.
Bayan kammala wannan taro dai, Abdullahi Mai Dankalin Turawa ya yi mana ƙarin haske dangane da manufofi da kuma hadafi na Dr. Aminu Zaria wanda ya sanya a gaba.
Mai magana Abdullahi Mai Dankalin Turawa da ke kasuwar jihar Kaduna, ɗaya daga cikin wakilan mai girma Dr. Aminu Abdulmumin Aminu Zaria. Muka zo wannan makaranta domin mu ba da gudunmuwar da mai girma Dr. Abdulmumin Aminu Zaria ya bayar bisa yadda ya ɗauki ɗawainiyar wannan makaranta domin a ci gaba da koyar da ɗalibai a wannan makaranta. Wannan abu ya mana farin ciki, kuma mun zo mun ga ɗaliban nan sun yi ilimi kuma sun samu karatu daidai yadda su taimaki al'umma.
To me ya ja hankalin Dr. Abdulmumin Aminu Zaria na tallafa wa matasa?
To, alhamdulillahi, babban abin da ya janyo hankalin shi, dama shi Abdulmumin Aminu Zaria ai shi na mutane ne, kuma al'umma yake taimako tun tasowar shi zuwa iwar haka. Shi yasa ma kaga al'umma suna ta roƙon shi ya zo ya musu takara na sanata a Kaduna Central. To abin da ya janyo hankalin shi, ya lura da 'ya'yan mutanen Kaduna South suna da buƙatar yin karatu, musamman na wannan harkar health ɗin, yanda za a yi, ma'ana dai da Hausa ingozoma, za a yi karɓan haihuwa, za kuma a koya musu al'amura. Da shi sa ya sa jikin shi da kuɗin shi da dukiyar shi akan ya tsaya ya taimake su, ba iya wannan makarantar ba ma, makarantu da dama. Yanzu satin da ya wuce ma an baza forms wanda ya saya, ya ɗauki nauyin makaranta, ya ce ita wannan makaranta, duka makarantun su ɗauki 'ya'yan talakawa kyauta a koya musu wannan karatu. So dama wannan farawa ya, kuma dama halin shi ne tuntuni yana yi, yanzu ma ya ƙara ci gaba ne da abubuwan da yake yi. To alhamdulillah, saƙona shine ga iyayen yara su tsaya tsayin daka su tabbatar yaran su suna zuwa wannan makaranta, domin dai shi ilimi shine gishirin zaman duniya. Domin shi Abdulmumin Aminu Zaria ya gama duk abin da zai ma 'ya'yan al'umma da suke yankuna daban-daban, domin ya riga ya ɗauki nauyin makarantu daban-daban domin su tabbatar da sun koyar da 'ya'yansu karatu. To abin da ya rage shine shawarar mu da iyaye su tsaya tsayin daka domin iyayen nan su ilimi domin su amfanar da al'umma.
A nasu ɓangaren, wayannan ɗalibai da suka samu tallafin wannan karatu na Aminin Gwamna sun bayyana farin cikinsu ne tare da yin addu'o'i da Dr. Aminu Zaria, inda suke cewa suna fatan Allah ya bashi nasara a dukkanin kowane mataki.
Sunana Fatima Muhammad Ibrahim.
To wani farin ciki zaki da yau?
Gaskiya ban san irin farin cikin da nake ciki ba a yau da ya kasance mu ne ɗalibai wanda muka gama karatu a yau. Muna nan muna mai addu'a da fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara girma, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, Allah Ubangiji ya sa ya fi haka.
Sunana Aminatu Yusuf Sani Makana. Ina mai farin ciki ga wannan rana Ga manyan baƙinmu, ɗalibanmu, iyayenmu da suke ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske. Allah ya mishi albarka, Allah ya saka mishi da gidan aljanna Firdausi, Allah ya ƙara mishi hazaƙa da basira gurin taimaka mana mu yi karatu ga ma wa'inda suke a gabaninmu.
To, abin da yake nema fa?
Allah ya bashi abin da yake nema na alkhairi.
Fatima Nasir.
Ya, wani farin ciki ke a yau?
Gaskiya ina farin ciki da wannan ranar, musamman ma da ake yaye ɗalibai. Kuma muna fatan yadda muka ga wannan ranar nasu lafiya, kuma muna fatan mu ga namu lafiya.
Dr. Abdulmumin Aminu Zaria, wani fatan alkhairi?
Gaskiya ba abin da za mu ce mishi sai godiya. Kuma babu abin da za mu ce mai da irin wannan abin da yake yi, sai dai mu yi mai fatan Allah ya saka mai da gidan aljanna, kuma Ubangiji ya bashi abin da yake nema. Allah ya mai sakayya da abin da ya mana. Mun gode, Allah ya saka da.
Sadiya Aliyu. Gaskiya ina farin ciki sosai sosai wanda baya misaltuwa, tunda yau ita ce ranar da nake kammala karatuna. Gaskiya mun gode mai, mun gode mai. Wannan kujera da yake nema, Allah ya bashi kamar yadda ya samu farin ciki. Allah Ubangiji ya saka shi farin ciki, ya bashi abin da yake nema. A yanzu ya mana haka, idan ya samu kujerar na ba mu san abin da zai yi ba kuma nan gaba. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sunana Khadija Adam. Gaskiya ina farin ciki sosai da wannan rana. Gaskiya muna mai fatan alkhairi, Allah ya saka mai da gidan aljanna, Allah ya bashi abin da yake so.
Hindatu Ya'u.
Wani farin ciki a yau?
Gaskiya ina matuƙar farin ciki ga ganin wannan rana. Eh, ina mishi fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi abin da yake nema na alkhairi. Wannan kujera da yake nema, Allah Ubangiji ya sada shi da.
A ƙarshe, mataimakin shugaban wannan makaranta ya yi fatan alkhairi ne ga Dr. Aminu Zaria.
To, sunana Habibu Alhassan, matsayina kuma a wannan makaranta ni ne a mataimakin darakto na wannan makaranta. Wannan shine karo na uku kenan. Eh, insha Allah ta'ala mun yaye ɗalibai 22, ga kuma wanda za su shiga yanzu guda 18. Eh, muna ma Dr. Abdulmumin Aminu Zaria fatan alkhairi da ba ma iyaka. Dalili kuwa, yana taimakawa wannan makaranta fiye da inda ake zato a ƙarƙashin Kaduna South. Muna gode mishi, Allah ya saka mishi da alheri. Da ba don irin taimakon Allah da taimakon irin su Dr. Abdulmumin Aminu Zaria ba, ba za mu cimma gaci irin wannan gacin da muka cimma ba. Ga jama'a ta ko'ina ana shigowa, kuma muna fatan zai ci gaba da taimaka mana a irin wannan tafiya har mu kai wani gaci insha Allah ta'ala. Sannan a wannan matsayi da yake nema, muna sa shi a cikin addu'a, kuma za mu ci gaba da addu'a har sai ya samu wannan kujera insha Allah ta'ala. Allah ya taimaka mishi, Allah ya ba shi ikon cin nasara ya samu wannan matsayi da yake nema. Baki da suka zo daga nesa da kusa, muna musu fatan alheri kamar yadda suka zo lafiya.
To, mu ana sai mu ce Allah ya da nufi. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan makon. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Alkasim Muhammad Husaini ne, Aliyu Husaini Baduko da na jagoranta wannan shirin, muke cewa ku kasance da mu a wani shiri na gaba domin kawo muku irin abubuwan san barka da Dr. Abdulmumini Aminu Zaria ya ɗauki gabarin ganin cewa ya sanya farin ciki a zukatan al'ummar jihar Kaduna baki ɗaya.